Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kankare musu kurakuransu da laifukansu. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsu. Yan uwansu da suka bari da iyalansu da danginsu da masoyansu, Allah Subhanahu wata'ala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Kuma baya ga wannan, muna kira ga hukuma, lalle lalle irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, dole ne hukuma ta riƙa hukunta dukkan wasu masu laifi daga kowane ɓangare suke, kowace ƙabila, kowane addini. Shi mai laifi mai laifi ne. Babu wata ƙabila da laifinta zai zama ba laifi ba, babu wani addini da masu binsa za su yi laifi su zama ba masu laifi ba, babu wani ɓangare da wasu za su fito zama aikinsu ba laifi ba ne, matuƙar laifi ne. Saboda haka dole ne hukuma ta ɗauki matakai na hukunta masu laifi, kuma hukuncin kowa da kowa ya sani. Ba a yi hukunci idan an yi shi ya zanto a ɓoye ba, ko a yi shi a takarda. A'a, ya zanto duk waɗanda suka ji zafi, suka ji ciwon abin da ya faru gare su ko ga 'yan uwansu, to inda suka ji hukuncin wannan zai sanyaya musu zuciya, duk da cewa wanda aka riga aka kashe masa nashi an kashe masa kenan, ya tafi, ba zai dawo ba. To amma alal akalla wannan zai rage masa jin raɗaɗi da zafi cewa wanda ya yi masa laifin nan ko ya wa wani nashi, to an ɗaukan masa fansa, an yi masa hukunci na adalci da ya dace. Wannan zai sa zukata su nutsu, hankula su abin su koma ga jiki, sannan kuma a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Amma da zarar ya zanto za a yi laifi, ko dai a ɗauko maganar gaga-gaga, kuma da ƙarshe ka ji ta yi shuru kamar babu wani abu da ya faru, ko kuma ma in an yi hukuncin a yi hukuncin da wani ma bai san an yi ba, to wannan gaskiya ba zai tabbatar da zaman lafiya ba. Allah Subhanahu wata'ala da ya shar'anta hudud, wato ya shar'anta isasi da horo ga waɗanda suke laifi, Allah ya ce a riƙa bayyana horon, wato duk wanda aka yi horo a gaya mutane cewa ya yi kaza kuma an masa hukunci iri kaza. Wato kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ce wala yashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin. Allah yake maganar mazinata, mazinaci, mazinaciya da mazinaci. Allah ya ce ai musu bulala 100. Kuma Ubangiji ya ce kada tausayi ya kama ku cikin hukuncin Allah. Sai kuma ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin, samu wani ɓangare na mutane muminai su halarci lokacin da ake musu wannan horon. Alal akalla sun gani da idan su, kuma za su isar wa waɗanda ba su gani ba cewa eh, lalle masu laifin nan an hukunta su. Wannan shine abin da ake buƙata, domin yin haka shi zai ba wa wanda yake tunanin aikata irin wannan laifi darasi, ya kuma yi tunanin yake yi ya daina, wanda kuma baya yi to ya kai ya tunanin zai yi, don in yayi ba zai kai labari ba. Wannan shine dalilin shar'anta hudud da ake yi. Za ka ga haddi akan zo ma har gaban masallaci lokacin saukowa sallar Juma'a a tsayar da haddi, saboda mutane a halarci lokacin. In ma baka gani da idan ka ba, wani ya gani ya baka labari, kuma labarin zai fantsama ya shiga ko ina cewa masu laifi iri kaza ɗin nan da suka yi kisan kai da suka yi kisan gilla, gashi irin hukuncin da aka yi musu, mu mun gani, ko a'a, wane ya gani kuma ya gaya mana, ko muna tsaye aka fito da su, duk da ba mu tsaya mun gani ba, amma dai mun san cewa wannan hukunci an yi musu. To wannan shi zai sa mutane hankalinsu ya kwantu, kuma shi zai sa ainihin a samu ragowar, wato raguwar tashe-tashen hankula da faɗace-faɗace da ake ta fama da shi a ƙasar nan. Saboda idan aka tsayar da adalci, to mutane za su rayu cikin aminci kuma za su rayu cikin ƙaunar juna. Amma idan wani zai yi laifi a shakulatin ɓangaro a manta, ko kuma a ɗauko abin kamar da gaske gagagagaga a yi ta bayanai, ƙarshe kuma ka ji shuru kamar an aiki bawa garinsu. Saboda haka ba za ka sake jin an ɗaga maganar ba, baka san an yi hukuncin ba a yi ba, an kama su ko ba a kama su ba. Za a kakkama mutane, amma ba ka da tabbas cewa waɗanda suka yi laifin nan su ne aka kama. Ta da kakkama mutane a farko, wani kamu ne da daman su jami'an tsaro suna yin wannan. Duk wanda aka yi da wani tantama ko shakka a kansa, yayin da aka tashi kame za a je a kamo shi, amma ba lalle ya zama shi ya yi laifin ba. Wataƙila ma wucewa ya zo yi kawai lokacin da ake abin ya ritsa da shi, kuma aka tashi kame aka ce ai an ga wane ya gitta ta gurin, a hada da shi. To wannan ba shine yake nuna cewa an kamo masu laifi ba, sai bayan an yi bincike an tabbatar da su ne masu laifi, an kai su gaban shari'a, An nemi bahasi, an tabbatar musu da hukuncin su, an musu hukunci. Wannan shine zai sa wato hankalin mutane ya kwanta, kuma shine zai sa a samu zaman lafiya a ƙasa mai ɗorewa. Babu wata ƙasa ko wata al'umma da take samun zaman lafiya a cikinta matuƙar dai ba za a ɗauki wato shari'a ta yi aiki akan kowa ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanninmu bil bayyinati, da hujjoji bayyana bayyanannu, wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist, sannan muka saukar da littattafai da ma'auni tare da su waɗannan manzannin, liyaquma an-nasu bil qist, da mutane su tsaya da adalci. Sai ce wa anzalna al-hadid, muka kuma saukar da ƙarfe, fihi ba'sun shadid, akwai ƙarfi mai tsanani a cikinsa, wa manafi'u lin-nas, da kuma amfani ga mutane, wal ya'lam Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib, kuma dan Allah ya bayyana wanda yake taimakonsa da manzanninsa a ɓoye. Inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Allah ƙarfa ne kuma azizun mabuwayi ne. Wannan aya tana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawansa da abubuwa guda biyu. Ya aiko su da littattafai waɗanda suka ƙunshi bayanai da hujjoji bayyanannu wanda suke bayanin shari'ar Allah da hukuncin Allah, wanda wannan shine abin da mutane suke so su sani dangane da bautar Allah subhanahu wata'ala, ya za su samu kusanci da shi. Waɗanda su ne al'ahkam wa shara'i, kowane abu a ce ga hukuncinsa, ga yadda ake yin sa, ga yadda ake samun kusancin Allah. Sannan wa anzalna al-hadid, sannan muka saukar musu da ƙarfi. Allah ya ce li yaquma an-nasu bil qist, Allah ya saukar musu da littattafan nan da ma'aunin nan domin mutane su tsaya da adalci, wato dan a kafa adalci a cikin al'umma. Sannan kuma ya ce wa anzalna al-hadid, muka kuma saukar da ƙarfi, fihi ba'sun shadid, a cikinsa akwai ƙarfi mai tsanani. Wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni bayan ya aiko da hujjoji bayyanannu, kuma ya ainihin ba su wani horo na yadda za su kare kansu, su kare gaskiyar da suka zo da ita. Mutane iri biyu ne, akwai wanda in aka yi masa bayani da hujja shikenan zai karɓi gaskiya ya aiki da ita, zai tsare dukkan wani haƙƙi da yake kansa. Akwai kuma wani wanda ba zai yi biyayya ba sai an nuna masa ƙarfi, wato ba zai daina abin da yake yi ba na zalunci da rashin gaskiya sai ya ga abin da ya fi ƙarfinsa, to shi kuma nan ne za a iya tirsasa shi. To sai Allah ya ba wa annaba waɗannan hanyoyi guda biyu, ya ba su hanya ta bayani waɗanda suke bayanai ne mabayyana, hujjoji ne ƙarara waɗanda za su sa mutane masu hankali masu neman hujja su bi su. Sannan kuma ya ba su damar su kare kansu daga dukkan wani wanda zai ƙoƙarin kautar da mutane daga kan gaskiya ko kuma ya danne haƙƙin wasu ko ya zalunci wasu. Ya ba su wannan hanyar. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu da su ne gaskiya take tsayuwa, da su ne mutane suke samun adalci a cikinsu. Saboda haka kaga ashe duk annabawa sun zo ne don tabbatar da adalci. Duk aikin Allah da ya yi, da ya turo mutane, ya turo annabawa zuwa ga al'ummu duka, ya turo su ne liyaquman nasu bil qist, da mutane su tsaya da adalci. Adalci shine jigon dukkan rasail, wato risalat, saƙonni da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawansa da su. Wannan shine jigon, shine tabbatar da adalci. Adalci tsakanin bawa da ubangijinsa ta hanyar bawa ya san Allah subhanahu wataala, ya san haƙoƙinsa, ya kiyaye Allah haƙoƙinsa, ya san haƙoƙin manzannin Allah da annabawa, ya kiyaye musu haƙoƙinsu, ya san haƙoƙinsa tsakaninsa da ɗan uwansa, ya kiyaye haƙoƙinsa tsakaninsa da matarsa da iyayensa, tsakaninsa da 'ya'yansa, tsakaninsa da abokansa da abokan kasuwancinsa, da masoyansa da maƙiyansa, duk ya san haƙoƙin da yake tsakaninsu, ya kiyaye wannan haƙoƙi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da shi, aiko musu abin da za a iya aunawa a gane kaza gaskiya ne, a za adalci ne, domin a aiki da wannan abu. Shine alkitabu wal mizan. Allah ya saukar musu da littafi wanda yake kunshe da bayanan hukunce-hukunce karara, sannan ya ba su mizani, wato shine ma'auni. Duk wani abin da ambatan sunansa bai zo a littafin Allah ba, to amma akwai abin da za a iya auna shi da shi a cikin littafin Allah wanda zai ba da wannan hukunci. Ba komai ba ne Allah ya faɗi sunansa karara ya ce ga hukuncinsa, amma kuma ya saukar da wani abin da idan aka auna wannan abin da shi wannan abin da Allah ya saukar a littafin Allah, zai bayyana hukuncinsa. Yanzu misali, kaga misali mu ce wiwi, Ko kayan shaye-shaye irin na zamani wanda zamani ya zo da su, wanda Allah subhanahu wataala bai maganar su ba, ya maganar giya. Giya wanda aka sani ana yi da hatsi, ana yi da inabi, ana yi da masara, ana yi da waye, ana da waye. Su ne Allah subhanahu wataala ya maganar ta, ita ce alkhamr. To amma bai yi maganar kayan wiwi ba, kayan shaye-shaye irin na zamani, sholisho da waye da sauransu, da Allah bai yi maganar su ba. To amma kuma za ka iya auna hukuncinsu da hukuncin waɗancan, domin abin da ya sa aka haramta waɗancan shine gusar da hankali da suke yi. Suna gusarwa da duk wanda ya ta'amuli da su hankali, wanda rashin wannan hankalin zai iya sa shi ya koma menene, zai iya sa shi ya yi sata, ya yi kisa, ya yi faɗe, ya yi rashin mutunci, koma me zai iya yi idan hankalinsa ya gushe. Domin hankali shi yake wa mutum linzami. Matukar mutum ya ta'amuli da abin da hankalinsa ya gushe ko ya yi rauni, to kuma duk abin da za a sa shi ko zuciyarsa za ta sa shi, to zai yi. To shi yasa sai aka haramta giya. Kaga ashe dukkan wani abin da yake da irin wannan illa, shi ma hukuncinsu ɗaya. Ba zai yi Allah ya raba tsakanin abubuwa masu kama da juna ba wajen hukunci, a ce an halatta, an haramta giya kuma an halatta wiwi, ko an halatta kayan shaye-shaye na maye, ƙwayoyi da sauransu da ake amfani da su masu bugarwa. Ba zai yiwu ba hankali a ce Allah ya haramta wannan ya kuma halatta wannan, ko ya bar wannan cewa halal ne a yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala la yufarriqu bainal mutamathilain, abubuwa masu kama da juna Allah baya raba su a wajen hukunci. To wannan shine almizan, shine abin da malamai suke kira alqiyas. Wani alqiyas wani abu ne tabbatacce na tabbatar da hukunce hukunce. To don Allah ya saukarwa da annabawa wannan, wanda da shi ne suke ake tantance abu kaza ga hukuncinsa, dukkan wani abin da ya tabbata hukuncinsa daga Allah da manzannin Allah, wannan shine adalci. Sannan Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi wannan ɓangaren, sai kuma ya faɗi alhadid. Alhadid wannan ishara ce zuwa ga wato ƙarfi, ƙarfi na doka, ƙarfi na shari'a, ƙarfi na hukunci, wanda shi kuma alhadid an sani tun a wancan lokaci shine abin da ake amfani da shi wajen makami, wajen ƙera makamai da sauran sana'o'i da ake yi na hannu. To wannan alhadid shine abin da za a ba wa ita wannan gaskiyar da shi wannan adalci kariya. Shine yayin da mutum ya yi laifi, a kama shi da ƙarfin tuwo a hukunta shi, ya zanto akwai wani abin da kuma zai iya tsorata mai laifi, ba zai yi laifin ba. Wato ya zanto akwai wani abin da in yana ganinsa zai hana shi yin laifi. Sannan wanda suke ƙoƙarin rushe wannan adalcin su ba za a tsayar da su, ba za su iya samun damar su rushe wannan adalcin ba. Su ne magauta, makiya da za su iya kawo hare-hare. To su ma za a yi amfani da wannan alhadid, wannan ƙarfi da ƙarfe da Allah subhanahu wataala ya bawa annabawa, ya bawa mabiyansu, za su yi ƙoƙari su kare gaskiya da adalci da shi. To ashe kaga babu ta yadda za a yi gaskiya ta samu tabbata ko adalci ya samu tabbata matuƙar dai shari'a ba za ta yi aikin ta yadda ya kamata ba, matuƙar dai ba za a hukunta wanda yake laifi ba. To kaga wannan abin da Allah ya faɗa, liya quman nasu bil qist, mutane ba za su tsayu da adalcin ba. To ashe kaga abin da muka samu rauni a cikinsa kenan. Ba za a ce mun rasa shi gaba ɗaya ba, to amma an yi rauni ƙwarai da gaske, musamman ma manya-manyan laifuffuka da ake yi yanzu waɗanda suka addabi al'umma. Da tun farko da a ce waɗannan hukunce-hukunce ana aiki da su, to babu shakka abubuwan ba za su kai ga haka ba. Amma sakaci da aka yi da ainihin rashin jajircewa da kuma wasu wato ƙofofi da ake da su a cikin tsarin hukunci na ɗan adam. Tsarin hukunci na ɗan adam ya sha bamban da tsarin hukunci na Allah. Tsarin hukuncin Allah shine tsarin da zai tabbatar da adalci ta kowace fuska. Hukuncin Allah da ya saukar a littattafansa, musamman da Alkur'ani wanda shine littafin ƙarshe, da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bin wannan shine zai tabbatar da adalci ta kowace fuska. Amma abin da ɗan adam zai za na farko dai akwai jahilcin da yake tattare ɗan adam. Duk yadda ɗan adam yake jin yana da ilimi, bai kai iliminsa bai taka kara karya ba. Ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ce ba a ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan. Har yanzu ɗan adam bai gama gane kansa ba ma, halittar jikinsa bai gama fahimtar ta ba, balle ya sanya zai kawo wa ɗan adam ɗan uwansa ko sauran halittu da suke kewaye da shi yadda za su samu rayuwa mai kyau. Saboda haka akwai kusuri, akwai gazawa babba a cikin ainihin ilimin ɗan adam. Sannan baya ga haka, ɗan adam ya zanto yana da son zuciya, yana da son zuciya. Don haka duk abin da zai yi zai shigar da wani abu na son zuciyarsa. Saboda in dai mutane ne za su zauna su rubuta Wannan dokoki, to babu shakka baya ga jahilcinsu kuma akwai wani abu na san zuciya, za su yi ƙoƙari wani abin da suka san akwai maslaha a ciki tasu, za su yi ƙoƙarin kauce masa domin kada ya shafi maslaharsu. To kaga ashe hukuncin ɗan adam duk yadda ya kai ga dabara ga wayo ba zai iya tabbatar wa ɗan adam adalci ba. Shi yasa za mu ga yanzu haka a tsarin hukunci, dan mutum ya yi itirafi, in a shari'ar Allah ne kai itirafi, wato kai confessing, ka ce ka yi laifi, kai ikirari cewa ka yi laifi, to wannan shi yafi kowane irin shaida da za a kawo. Suna cewa al-iqraru sayyidul adilla. Mutumin da zai yi laifi ya yadda ya yi laifi gaban jama'a, ya ce eh gaskiya abu kaza ni na yi, wataƙila ma yadda muke gani har ya riƙa bayanin ma yadda abin ya faru tun daga farkonsa har ƙarshensa, muka yi kaza, muka yi kaza, daga nan muka yi kaza, muka yi kaza, wato zai baka abin da tafasil da details na yadda ya abu. To wannan confessing da ya yi a shari'ar Allah shi yafi kowanne, yafi ka kawo shaidu ma, domin shaida yana iya yin kuskure, yana iya fahimtar abu ba yadda yake ba, yana iya faɗar abin da ba gaskiya ba. To amma shi confessing abu ne da ya shafe ka kuma ka yadda ka yi. Shi yasa malamai suke cewa al-iqraru sayyidul adilla. In aka samu iqrari to an gama samun kowane dalili. A shari'ar mu ta abin nan, dan mutum ya yi iqrari zai iya janyewa, zai iya cewa yayi, kuma daga bayan aka je gaban lauya, a gaban alkali, lauya ya ce ka ce ba kai ba. Gashi fa gaban kowa ya yadda yayi, amma kuma aka je gaban alkali sai a ce da shi ka ce ban yi ba. To wacce fa maganar da yayi na cewa yayi duk ta tashi a matsayin ba komai bace. Ko a gaban alkali da ya faɗa, gobe yana iya cewa ya janye. To kaga ta ina ne za a iya tabbatar da adalci akan haka? To waɗannan ƙofofi da ake da su, wanda wasu bara gurbin lauyoyi waɗanda Allah subhanahu wataala ya hana irin aikin da suke yi. Allah subhanahu wataala yana cewa la tujadil anil ladzina yakhtanuna anfusahum. Allah ya ce kada, inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Kada ka taɓa tsayawa kana kare waɗanda suke ha'intar kansu ba, wato waɗanda suke ci amana, kai ya zanto kai ne mai kare su. Allah baya san duk wani maciyin amana mai laifi. Saboda haka Allah ce kada ka zama mai kare maciya amana. To amma mu yanzu a cikin lauyoyinmu akwai waɗanda musulmin ne amma kuma ba gaskiya ce a gabansu ba, kuɗi ne a gabansu. Inda za ka ba su kuɗi to shikenan, ko ma mai kai sai su ce gaya mana gaskiya, mai kai mai kai. Su kuma za su san yadda za su yi su gaya maka in an je gaban kotu, kakka ce kaza, ka ce kaza, in an ce maka kaza, ka ce kaza. Saboda haka su tsaya akan wani mataki. Shi kuma alkali, tunda an riga an kewaye shi da waɗannan dokoki na ɗan adam wanda suke cike da kurakurai da abin nan, ƙarshe yana ji yana gani, ko da a zuciyarsa ya san mutumin nan ba kan gaskiya yake ba, amma ba zai iya hukunta shi ba. Saboda haka sai ka ji kawai an ce an wanke shi, ga dalilai baja-baja, mutane su yi ta mamaki, ya aka yi wane ya yi firi bayan kuwa gashi an same shi ya yi kaza, kafin nan ma an taɓa kama shi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma gashi na yanzu ya dawo yana walwalawarsa, yana abubuwansa yadda ya ga dama. To babu shakka in dai ba an zauna an yi gyara a cikin waɗannan al'amura ba, to babu shakka rayuwar ba za ta tafi yadda ake so ba. Mu duba mu ga yadda irin masu tara hanya ɗin nan, da zarar an samu wata 'yar matsala ko wani hargitsi ya abin nan ya kaure a wani guri, sai su tare hanyoyi. Shikenan sai a tare motoci, ana duba wasu ƙabilu ko wasu masu bin wani addini, ana fito da su, ana kakkashe su, ana musu yankan rago. Kuma shikenan gobe ma in aka sake yi su kasa sake yi. Kuma gwamnati ta san inda ake abin nan, ta san yankin da ake abin nan. Inda a ce za a samu tsayawa da jajircewa, dukkan wani garin da ya yi wannan a ce a rusa garin, su nawa ne, a tarwatsa su, a tashi garin, amma a bar su gobe ma su ji ma su. To idan aka yi wa gari ɗaya irin wannan, duk garin da yake kan hanya, manyan hanyoyi da ake wucewa, suke tare hanya suna kakkashe mutane don ana rikici a wani guri, to babu shakka duk garin da aka yi ma wannan, yau aka ce an samu an tare hanya, an tare mota ko ɗaya ce, an kakkashe jama'a, gobe a je a ce duk kowa ya fita da gidansa ya kwashi abin da zai kwasa, a turo jami'an tsaro duk gaba ɗaya a baje gurin. To na tabbata ƙauyen da yake kusa da su ko wanda ya ji labari za su shiga taitayinsu. Da zarar aka ce ga wasu can, ko da shaƙiyan abin nan matasan garin ne, za su yi ƙoƙarin abin nan, su da kansu za su kama su su danka hukuma, su da kansu za su nemo hukuma ta kawo ɗauki. Amma ya zanto duk ba a irin wannan, sai dai kawai a yi ta dogon turanci, a yi ta surutai, shi kenan magana ta wuce. Gobe ma kuma wasu su yi, wasu ma su ji ana yi, su ma su kwaikwaya. To ina za a samu zaman lafiya? Saboda haka ni a shawara ta ya kamata dukkan ƙauyukan da suke kan hanya kuma suke irin wannan ta'addanci, Babu shakka duk sanda aka samu wannan, a tashi ƙauyen, su nawa ne, duk a wawwatsa su wani guri, a wawwatsa su wani guri. Saboda su je su abin nan a gurin, aje a samu wani abu a gina, ko makarantar soja ko abin nan ko makarantar 'yan sanda, ko a samu wani base na soja ko wani abu a saka na tsaro a gurin. Wannan shine zai samarwa da sauran al'umma zaman lafiya. Amma matuƙar za a riƙa yin abubuwa irin waɗannan, kuma ƙarshe a bige da wasu surutai da rubuce-rubuce da Allah wadarai, amma kuma gobe ma a kuma sakewa, jibi a sake, waɗanda suka yi ɗin nan sun yi kuma su kuma sakewa, su kuma sakewa. Wannan yankin da ake irin wannan abu na yanki ne sananne, an kashe a baya, an kashe har soja, an kashe a wannan yankin, babban soja a ƙasar nan, amma har yanzu abubuwan suna nan suna ci gaba da yadda yake faruwa. Saboda ka dole ne hukuma ta yi wani abu, kuma tabbatar da adalci a bayan ƙasa shine zai sa al'umma ta samu zaman lafiya. Matukar dai babu adalci a cikin ƙasa, to babu shakka babu tabbatar da adalci a cikin ƙasa, to babu shakka al'umma za su ta zama cikin ɗarɗar da kuma hatsaniya. Idan har wannan yayi an bashi, wancan yayi, to kowa ma kuma sai ya tsiri yin wannan. Shikenan duk wata kabila, duk wasu masu addini, da zarar sun ji an taba nasu a wani guri, su ma sai su shiga tara hanya, tunda ba wanda babu shi akan hanyar nan, sai su shiga tara hanya suna kashe kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga hukuma lalle a tashi a yi wani abu akan wannan. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare jinin mu, ya tsare dukiyoyin mu. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
To amin summa amin, malam ya saka da alkhairi. To sai mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, menene hukuncin ko kuma ya hukuncin juma'ar matafiya da suke bin sallar juma'ar sannan kuma su tashi su yi sallar asar nan take?
Abin da yake maganar jumhur, maganar yawancin malamai shine ba a hada juma'a da la'asar. Akwai aljam'u bayna adh-dhuhri wal asr ga matafi, yana iya hada azhar da la'asar matafi, amma ba ya hada juma'a da la'asar ba. Yana iya yin azhar a matsayin shi na matafiya ya kasaru, kuma ya tashi ya hada la'asar, amma ba a samu cewa magabata suna hada juma'a da azhar ba. Wasu daga cikin malamai suna cewa in yayi juma'ar, wato ya bi juma'ar da niyyar azhar, wato ya bi juma'a amma da niyyar azhar, suka ce wannan zai iya tashi ya ka, amma in ya yi ta da sallar a matsayin sallar juma'a, to ba zai iya hada ba. Shahid dai baya daga cikin abin koyarwar magabata, kuma babu wani nasi karara da ya nuna haka cewa ana hada juma'a da azhar, sai dai a hada azhar da la'asar. Na'am, juma'a da la'asar, sai dai azhar da la'asar. Na'am.
To sai ne ke malam, me hukuncin kabarar da mamu suke a lokacin da liman yake huɗu ba?
Ana son idan liman yana huɗu ba a saurare shi. Wannan shine abin da wato shine abin da yake sunna, a saurari liman. Hatta mutumin da yake magana aka ce kada ka ce da shi ishiru. Kaga cewa yi shiru umarni ne kake bashi mai kyau, hani ne kake yi masa mai kyau, amma kuma an hana ka kai masa wannan aikin mai kyau, saboda ana son mutum ya zanto gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan mai huɗuba don ya ji abin da yake faɗa. Saboda kaga in ya zanto ana huɗuba ana kabarbari ana sowa, to babu shakka za a rikita guri, kuma nutsuwar da ake so a samu a wannan guri ba za ta samu ba. Na san wani lokaci mutum yakan yi abin ba wai da iradarsa ba. Mutum ya ji wani abin da zai girgiza shi, sanda zai kabbara bai lalle ya san zai yi ba, sai dai kawai ji ta fita. To wannan da sauƙi, amma ya zanto kawai al'ada ce kamar ko ina ana huɗu ba mutane ana ta kabarbari, ana ta kabarbari, to babu shakka wannan ya saba wa abin da muka karanta na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake huɗu ba.
To sai shi kuma mai wannan tambayar yake cewa, malam, ya matsayin mutumin da ya yi sallar juma'a amma kuma ya biyo hanya ya tarar ana wata sallar juma'ar a wani masallacin, sai ya sauka daga abin hawansa ya bi, sakamakon an tare hanyar, maimakon ya tsaya ya jira su idar, shi ma sai ya bi su?
Ba a sallar farilla iri ɗaya sau biyu. In ka yi sallar farilla a kamar misali kai azahar, dan kaga ana azahar ba za ka sake yin azahar ba, ko ka yi la'asar kaga ana la'asar ba za ka sake maimaita la'asar ba. Ita sallar farilla rana ɗaya a lokaci ɗaya ba a yin ta sau biyu. In kai ɗaya shi kenan ta wadatar. A watakila ya iya cewa zai iya bin su shi a matsayin nafila yake so, suna farilla shi yana nafila, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo masallaci an kai sallar ka a masaukinka, ka zo ka samu liman bai yi sallah ba, to ka bi su sai ta zamo maka nafila. Watakila ya ce ya bi su ne a matsayin nafila.
To in haka ne babu laifi, amma dai al'asulu shine ya zanto juma'a ɗaya yayi ba biyu ba. Na'am.
To sai saƙon Abubakar Imam daga Abuja yake cewa idan mutum na azumin kafara na rai, wato azumi 60 kenan, shin akwai lada? Sannan mutum zai iya addu'a ga kansa a lokacin da yake wannan azumin?
Duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya sa wa ya gitta wa ɗan adam wata doka kuma ya bi, yana da lada. Duk wata biyayya da za ka yi wa dokar Allah subhanahu wata'ala kana da lada. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce in an yi kisan kuskure bayan an biya diya, ko kuma in ma ba a biya diya ba su masu yan uwan mamaci suka ce sun yafe, to akwai azumin da mutum zai yi tsakanin shi da Ubangiji, shine kafara, shine azumin shahraini mutatabi'ain. To wannan biyayya ce da mutum zai yi wa Allah subhanahu wataala. Duk kuma wata biyayya ga Allah subhanahu wataala kusanci ne zuwa gare shi. Saboda haka mutum yana da ladan wannan biyayyar da yawa Allah. Kaga ko mutum barin laifi yayi, misali mutum ya bar laifi dan Allah, yana da lada, yana samun kusanci da Allah subhanahu wataala, har tawassuli ma yake da irin wannan. Mun karanta mutane uku da suka shiga kogo, kogon dutse, dutse ya rufe bakin kogon, ya zanto ba ta yadda za su iya fita, har sai da kowa ya yi tawassuli da abin da ya yi aikata na aikin alkhairi. Daga cikinsu sun yi tawassuli da wani laifi da suka yi yunkurin yi suka bari. Ya yi yunkurin wato zina da yar baffansa, amma kuma daga ƙarshe ya ji tsoron Allah ya fasa. Kaga wani abu ne da dole daman bai dace ya yi ba, haramun ne ya yi, amma yunkurin ya yi kuma ya fasa, sai ya zama abin da zai nema tsani ya yi tawassuli da shi gurin Allah subhanahu wataala. To bare kuma wanda aikata azumi ne, azumi ne ka cokan mutum zai na kwana 60, babu shakka yana da lada akan wannan, saboda inda ba mai biyayya ne ga Allah ba sai ya bijire ya ki, babu wata doka da za ta kamo shi ta tilasta masa sai ya yi, tsakaninsa ne da Allah. Amma ya ji tsoron Allah ya ce zai sauke wannan haƙƙi da yake kansa ya kuma yi, to babu shakka yana da lada, zai samu ladan wanda ya azumi, kuma zai iya addu'a ya tawassuli da wannan azumin nashi, Allah ya biya masa bukatunsa.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shehin malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri. Za mu ɗora a cikin shirin nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malamin Jami'ar Bayero da kiran Kano, da ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa mutumin da aka baiwa dukiyar marayu domin yin kasuwanci, shin zai iya fidda wani kaso daga ribar da aka samu shi ma ga kanshi?
Daman kasuwanci da dukiyar marayu shine a yi yadda Ake yi wa wanda yake da wanda ba maraya ba. Tuna zai ba da dukiyarsa a juya, babu shakka wanda zai juya ɗin nan yana da wani kaso da suke yin yarjejeniya a kansa, cewa duk ribar da aka samu kai kana da kaso kaza cikin 100, ni ina da kaso kaza cikin 100. Mai dukiya ɗau kaso kaza kamar yadda suka yi yarjejeniya, shi ma wanda ya yi ƙoƙari wajen juya wannan dukiya shi ma a bashi nashi. Saboda haka idan mutum ya juya dukiyar maraya, to zai yi wato zai yi aiki ne da wannan tsarin, illa iyaka dai ya sanya gaskiya a cikin wato zuciyarsa, kada ya zanto ya ƙwari marayar don ganin cewa shi maraya ne kuma shi ke da wuƙa da nama a hannunsa, saboda haka ya zabtari dukiyar maraya fiye da yadda ya cancanta ya ɗauka. Saboda haka babu laifi idan ya juya dukiyar maraya, sai ya ga cewa in dukiyarsa ce ya bayar a juya, nawa ya kamata ya bama wanda ya masa wannan ƙoƙari, to abin da ya kamata ya bama wancan shi ma sai ya ɗauki wannan, ba laifi ba ne.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, suna zaune ne a gidan kanin mahaifinsu, sai Allah ya masa rasuwa. To da aka zo rabon gado ba a ba su komai ba, sannan kuma suna daga cikin masu hidima wajen raba wannan gadon. To sai ya karanta wa masu rabon aya ta cikin Suratul Nisa da take cewa idza hadarat qismata ulul qurba wal yatama har zuwa ƙarshen ta. Sai shi malamin mai rabon gadon yake cewa ai tuna an jima da shafi wannan ayar, saboda haka sai dai su roƙi magadan su ba su idan sun ga dama. Shi ne ke tambayar malam, shi idan ba a shafe ta ba za su iya kai su ƙara kotu domin a karɓa musu wani abu a cikin wannan gadon?
A magana kai ƙara bata taso ba. Sannan maganar da shafe aya ma ba haka ne ba. Aya ba dalilin da yake nuna an shafe ta. Aya tana nuna cewa idan aka zo rabon gado, ya zanto cikin waɗanda suka halarci lokacin da ake rabon gadon akwai wasu makusanta ko wasu mabukata wanda da su aka yi ɗawainiyar tattara gadon da abin nan, to a ɗan san musu a ciki. Wannan amru ne na irshad. Ubangiji subhanahu wataala yana nuna wa masu wato harkar gado cewa haka ya dace. Idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan waɗanda suka halarci alqisma, wato rabon gado, makusanta da kuma mabukata suka kasance suna nan aka yi rabon gadon, Allah ce farzuquhum min, ku dan yan musu, ku azurta su daga cikinsa, ku dan ba su wani abu, sannan ku faɗa musu magana mai kyau, kada ya zanto kun ba su kuma tare da bin su da gori ko wasu maganganu wanda za su wato bata musu zuciya. Saboda haka wannan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan alqisma shine raba gadan, kuma Allah ya faɗi yadda za a raba gadan, yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzal unthayayn, har zuwa ƙarshen ayoyi da Allah ya faɗi yadda ake raba gado da yadda kowa za a bashi. Saboda wancan hukunci na raba gado yana nan, sannan hukuncin na waɗanda suka halarci raban gado shi ma yana nan. Amma ba wai ana nufin cewa dan ka zo ba a baka ba ka je ka kai ƙara. Wannan ana ba su wato nasiha ne cewa ya dace su yi haka, amma ba wai wani haƙƙinka ba ne da har za ka je ka tsaya gaban alƙali a tattaro magadan nan a ƙwatar maka. A inda sun yi haka to sun yi wani abu mai kyau da za su samu ladansa, kuma abin da suka gada Allah ya masa albarka a ciki. Amma ba wai yana nufin cewa in ba a yi ba to dole ne kuma sai an kwata ko da ƙarfi ne har da za ku je gaban abin nan, gaban shari'a ku ce kuna da wani haƙƙi a cikin dukiyar ba a baku ba.
To sai wannan take cewa idan mace ta sha azumin watan Ramadana guda shida, sai bayan sallah ta yi niyyar azumin situ Shawwal, amma kuma rashin lafiya ya sa ta yi guda biyar kaɗai har watan Shawwal ɗin ya fita ba ta yi guda shidan ba. To yanzu mai matsayin wannan azumin da ta yi guda biyar, zai zama ta yi ramako kenan na watan Ramadan, ko kuwa zai zama ta yi biyar ne cikin situ Shawwal?
Ya danganta da niyyar da ta yi. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Abin da ta yi niyya, in ta yi niyyar abin da sita Shawwal ne da niyyar nafila ta yi waɗannan azumin muka biyar, suke da suna na ana nafila, kuma za a ba ta ladan wanda ya azumin wannan nafilar, wato wannan ladan gwargwadon yadda ta azumta. Amma kuma farillata tana nan akan ta, ana binta. In kuma ta yi damar da niyyar ramuwa ne, ta yi da niyyar rama farillar da ta sha ne, shikenan ya yana nan a farillarsa. Saboda haka niyyar ta ce za ta tantance, za ta shiga, za ta ɗau azumin da bata san na me ta ɗauka ba. In ta san cewa na sitta Shawwal ne ta ɗauka, ba zai dawo daga baya ta ce ta canza akalan niyyar da ta riga ta wuce ba, ta mai da ita yanzu ta koma ta Ramadan. Ba zai yiwu ba wannan. In ka riga kai niyyar abu ka tafi da shi a haka, shikenan, ba rana ko za ce ka yau ka canza ta koma wata niyyar sabuwa. Saboda ka niyyar sitta Shawwal ta yi, to sitta Shawwal ta yi, ana bin ta Waɗannan azumi shida da ta sha. In kuma ta yi niyyar azumi shida ɗin ne ta yi biyar a cikin Shawwal, to ta yi biyar, sauranta guda ɗaya. Na'am.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, mutum ne ba shi da lafiya kuma ciwon yana tafiya ne ya dawo na 'yan mintuna. Shi mutum zai iya haɗa salloli a lokacin da ya ɗan ji sauƙi saboda tsoron kar lokacin da zai zo na sallar ya zama baya cikin hayyacinsa?
Duka wani abin da yake da haraj, wato ga mutum, wato akwai kunci a kansa, to ita shari'a tana ɗauke masa wannan kuncin. Shine ka'idar da shari'a da malamai suke cewa alharaju marfu, wato duk wani abin da zai zama akwai kunci, shari'a ta ɗauke shi. Musulunci bai ɗora wa mutum kunci, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah ce bai sanya muku kunci a addini ba. Duk wani abin da zai zama akwai kuntatawa, to musulunci bai ɗora wa mutum shi ba. Shi yasa aka yadda a haɗa salloli biyu ga matafi. Misali, matafi ya haɗa salloli biyu saboda tsayawarsa duk sanda lokaci yayi yayi sallah, wataƙila wannan zai ɗan shigar da shi cikin takurwa, musamman ma a lokacin da ake tafiye-tafiye. A cikin lokacin hanyoyin tafiye-tafiye ba irin wannan ba ne, wataƙila sai an keta dokar daji, wataƙila sanda lokacin sallah zai yi yana tsakiya da tsaka da daji ne, inda tsayawarsa gurin yana sallah wani abu na iya faruwa da shi, ko namun daji ko wasu miyagu. Saboda sai aka ce da shi in ya tashi yana iya haɗa azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha'i, don ba don kuma don a rage masa wato wannan takuruwar da zai yi in ya zo bai abin nan ba. Saka wannan ka'ida ta zama ka'ida ce amma dukkan wani abin da ya zanto rarraba sallah a cikin lokacin ta zai yi wahala, to an yarda cewa mutum ya haɗa sallah. Mutumin da misali yake da sai abin nan baya riƙe alwala, mutum da yake ba kuma lokacin sanyi ba abin da zai iya dafa ruwa duk sanda zai alwala, irin wannan zai iya haɗa sallarsa. Mara lafiya da ba zai iya samun kowane lokaci ya yi sallah akan karanta ba, zai iya haɗa sallolinsa da azahar da la'asar, magariba da isha'i. Saboda in ya zanto yana irin wannan, ya samu sauƙi kaɗan ta dawo ya samu, to duk sanda ya samu sauƙi lokacin sallah ne zai iya haɗe sallolinsa biyu wanda ake haɗe su, azahar da la'asar ko magariba da isha'i. Daman su ake haɗewa, ba haɗa asubahi da azahar ko a haɗa la'asar da magariba ko a haɗa isha'i da asuba, duk ba a yin wannan. Saboda haka zai iya haɗa waɗannan guda biyu, azahar da la'asar da magariba da isha'i, a lokacin ɗaya daga cikinsu.
To sai makamancin wannan tambayar, shi kuma cewa yake, malam, mutum ne ba shi da lafiya sai bai samu damar yin wasu sallolin ba saboda tsananin ciwo da yake damunsa. Shin bayan warkewa zai wajaba a kansa ya rama waɗannan sallolin?
To ya yi kuskure na yin sallah saboda rashin lafiya. Ita rashin lafiya ba ta hana a yi sallah, ba ta hana a yi sallah. Kamar yadda yanzu muka gama bayani, in ta kama ma a haɗa salloli biyu a lokaci guda, in ya zanto yin kowace a lokacinta zai yi wahala, babu laifi da mutum ya yi wannan. Amma mutum ya ƙi yin sallah don yana rashin lafiya, wannan kuskure ne ba ƙarami ba. A ita sallah a kowane yanayi mutum yake dole ya yi ta. Fattaqullaha mastata'tum. La iyaka kowa ya yi ta gwargwadon ikon da Allah ya bashi a lokacin. Saboda haka idan ya zanto ma ba zai iya yin ta ba sai a zaune, to sai ya yi ta a zaune. In sai a kwance ne zai iya yin ta, sai ya kwanta, sai ya yi ta a kwancen. Idan ma ya zanto ba zai iya ainihin motsa kansa ba sai idansa, to dole ya motsa idansa ya in ma duk wannan ba zai yiwu ba, sai dai da zuciya, ya riƙa halarto tsayuwar sallah da ruku'u da sujjada duk a zuciyarsa. To dole dai ya yi wannan, kada ya bari lokacinta ya wuce matuƙar yana da rai da hankalinsa a jikinsa bai gushe ba, ba tare da ya yi ta ba. Saboda kuskure ne marasa lafiya su zauna ba tare da sun yi sallah ba da hujjar cewa ba su da lafiya. Wannan ba hujja ba ce, ba hujja ba ce. Shi yasa ana so zanto da suke jinyar marasa lafiya zanto suna da wannan fiƙihun, suna da wannan ilimin, suna da wannan fahimtar, ta yadda mara lafiya in lokaci yayi za a yi ƙoƙari a sa shi yayi sallah, ko da shi bai san da hukuncin ba. Su masu jinya ya kamata a ce sun san wannan. Yanzu nurses ɗinmu da ake maza da mata da suke aikin nas, ya kamata su san da wannan. Lokacin sallah ya musulmi a riƙa nuna musu cewa su yi sallah. A lokacin da bawa yake cikin wannan yanayi ya fi kowane lokaci buƙatar kusanci Allah subhanahu wataala. Ba don komai ba, na farko dai yana buƙatar agajin Ubangiji da neman taimakonsa cikin halin da yake, ya yi masa, ya sauƙaƙe masa. To kaga bai kamata kuma ya yi nisa da Allah a cikin daidai wannan lokacin da yake buƙatar taimakonsa ba. Kana neman taimakon Allah, ƙara kusantarsa, ƙara ainihin aikata da'arsa domin ka samu taimakonsa, ba wai ka ƙi ba kuma kana shirin ka samu taimakonsa. Sannan abu na biyu, a cikin wannan yanayi kowane lokaci mutuwa na iya zuwa ta ɗau mutum, duk da cewa mutuwa ba ta da alaƙa da rashin lafiya, da lafiya ba lafiya, in ajali yayi za a mutu, sai dai an fi ganin kusancin mutuwa ga wanda yake kwance ba da lafiya. Saboda haka in kana cikin wannan yanayi na sai a kwantar sai a tayar, ya kamata ka yi kyakkyawan shirin haɗuwa da Ubangijinka, ba ka yi sakaci da abin da ya wajabta maka ba kuma ka zo ka mutu a cikin wannan yanayi. Saboda haka shi kansa kuskure ne mutum ya bar sallah saboda yana rashin lafiya ya ce kuma zai rama ta bayan ya warke. Idan ya yi da jahilci ne, bai san cewa haka ake yi ba, shi wannan jahilcin, rashin sanin zai cece shi da bai sani ba. Amma idan yana sani amma ya ƙi, to kaga anan saɓanin da malamai suke da shi akan ramuwar sallar wanda ya barta da gangan ya hau kansa. Wasu su ce zai rama, da su ne mafiya yawan malamai su ce zai rama. Wasu kuma daga cikin malamai su ce ai in an ba shi damar ramuwa ma an masa gata, saboda laifin da ya yi sai dai kawai istighfari da yawaita aika na filfilu ya cece shi gurin Allah, amma maganar ya rama amma karɓa wannan bata taso ba. To kaga duk in mutum ya san wannan, bai kamata ma a ce ya yi sakaci har ya shiga cikin wannan saɓani ba.
Na'am. To shi ma dai wannan tambayar akan sallah ne, yake cewa menene hukuncin wanda baya yin sallah a masallaci amma kuma yana yin ta akan lokacinta? Shin me matsayin sallarsa?
Sallarsa ba matsayin sallarsa ta yi, amma kuma ya yi abin da ba daidai ba. Shi sallah a cikin jam'i wani abu ne da ake son shi, ko dai malamai su ce sunna mu'akkada, sunna ce mai ƙarfin gaske, ko kuma wasu daga cikin malamai su ce wajibi ne ma. Wato idan bai yi ba, ya zanto baya halarta sallar jam'i, ya yi laifi. Ya zanto yana yin sallarsa shi kaɗai, baya yin ta cikin jam'i, a gurin wasu malamai ya yi laifi. Akwai nusus da yawa da suke nuna wannan. Allah subhanahu wata'ala, mun ga a wurin yaƙi da zai kauri tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, aka ce musulmi su yi sallar tsoro, kuma aka faɗa musu yadda za su yi sallar a cikin jam'i. Idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salat faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, har zuwa ƙarshen ayar. Aka faɗi salatul khawfi. Salatul khawfi din ana yin ta cikin jam'i, sai idan abu ya rincaɓe, ya zanto ba zai yiwu ba ma a tsaya a yi wani sahu, a yi wani sallah ko da wannan sigar ne da Allah ya faɗa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce khiftum farijalan aw rukbanan. In kun shiga irin wannan tsoro, ya abubuwa suka rikice, to wasu su yi ko a kafa suke ko akan abin hawan su suke. To ala ayi halin, kaga anan dai Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta yin sallar jam'i a cikin halin yaƙi ma, to bale kuma a cikin halin zaman lafiya. Sannan Ubangiji, sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a sunnarsa ya nuna muhimmancin sallar jam'i ta yadda har ma yayi ainihin tsoratarwa mai tsanani ga munafukai da suke ƙiyan zuwa sallar isha'i da sallar asuba, saboda lokacin lokuta ne da mutane suke son hutawa. To Annabi ya ce ya kusa ya sa a yi ikama, ya sa a je a tattar a yiwo itace, ya je ya samu waɗanda ba sa halartar sallolin nan guda biyu, ƙona gidajensu ba don 'ya'yansu da matansu ba. Abdullahi ibn Ummi Maktum ko Itban ibn Malik ya zo ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ba shi da ɗan jagora, ga shi masallacin da yake da abin nan akwai 'yan kwazazzabai, zai iya sallarsa a gida har ya tafi. Annabi ya ce da shi eh, har ya tafi. Annabi kira shi ya ce, kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Ya ce to ka ansa mai kiran sallah. Da dai hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a muhimmancin halartar, in ba da uzuri ba. Ya zato akwai uzuri ko na ainihin ko ruwan sama, ko uzuri na duhu, ko uzuri na tsoro. Misali ya zanto ba kwanciyar hankali, ana tashe-tashen hankula ko ana sace-sacen mutane, ya zama fitarsa a daidai wannan lokacin zai zama akwai haɗari. To wannan babu laifi dan ya yi sallarsa a gida. Amma ya zanto babu uzuri gaba ɗaya, amma ya fita masallaci ya yi sallarsa shi kaɗai, babu shakka wannan ba daidai ba ne.
To wannan shi kuma yake cewa tambayarsa ita ce wuri ne suka ware inda suke kamsu salawati sakamakon babu masallaci a kusa, kuma yawanci duk lokacin da za su yi sallah akwai masu yin kasaru, mutum ɗaya ko biyu cikin akalla mutum 10 ko zuwa 20 ko ma fiye da haka. Yace shin babu laifi kullum su masu kasarar su riƙa jan su sallah, ko kuma su su cika daga baya, ko kuwa wani ne zai riƙa tashi a cikin suna yin sallar?
Idan har marasa kasarin su suka fi yawa kuma suna sallar salloli biyar a gurin, bai kamata ya zanto kawai kullum ƙasar ake yi suna cikewa ba. Sai dai idan ya zanto a cikin sauran masu cikewar duk ba wanda ya cancanci ya yi limanci, wanda zai wahala a samu hakan. Ya zama to duk cikin zuba wanda ya cancanci ya limanci, sai dai shi mai ƙasar shi kadai ne zai iya jan sallah. To kaga a nan bisa ga larura sai ci gaba da jan su sallah suna cikewa. Amma ya zanto a cikin su akwai wanda zai iya sallah cikakkiya, ya zanto kullum sai dai a yi ƙasar su su cike kullum, ba wai wani abu na zuwa wani lokaci ba. In wani lokaci ne ba wani bayan wani lokaci, wani babu laifi. Annabi da ya je Makka sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya yi Fathu Makka, shi yake yi wa mutanen Makka sallah, ya yi ƙasar su ciki har kwana wajen 19 yana yin ƙasar suna cikewa. Daga baya da ya bar Makka suka ci gaba da cika sallah, abin nan liman mazaunin gida ya ci gaba da jan su sallah, suka ci gaba da sallah suka mai da suka saba. Don haka babu laifi da yan lokuta haka ya ja sallah mutane sun cike, wannan babu laifi. Amma ya zanto kawai limamin kawai shi mai ƙasar ne, shi kawai limamin kullun ƙasar yake, wannan ba daidai ba ne.
To sai wannan mai tambayar ita kuma take cewa, malam, yana halatta mace ta yi sallah da hijabi mai kama da riga ɗin nan idan ta rufe kanta da ƙaramin hijabi, ko lallai sai ta saka khimar ko ta lulluɓe ko ta lullubi da zani? Abin da yasa ta wannan tambayar take cewa shine za ta ga takan ga mace tana sallah a irin wannan rigar ko kuma hijabin, kuma ta ɗaura hannu akan kirjinta ana ganin hannun, sai take ganin abin kamar babu tsari.
To ban san me take nufi ana ganin hannu, ana ganin tafin hannunta, wato tsintsiyar hannunta, ko ko tana ana ganin tun daga gwiwar hannunta har zuwa ƙarshe don ana gani. Ita shi abin da sutura mai sallah, abin da ake nufi ta sire daga kanta har zuwa kafafuwanta, abin da za ta bari fuskarta da tafin hannunta. So inda nan tafin hannunta ne, wato tsintsiyar hannunta ake gani, wannan babu komai. Amma in ana ganowa tun daga gwiwar hannunta har zuwa kan in yatsunta, to wannan ai bata ma sa hijabi ba, ko da a wajen sallah ne ba bata yi hijabi ba, ba wai a cikin sallah ba. Akwai bambanci tsakanin hijabin mace a wajen sallah da hijabin ta a cikin sallah. Hijabin ta a wajen sallah ana buƙatar dukkan wani abin da zai jawo fitina ta rufe shi. In ta kama ta sa safa, in ya zanto rashin sa safar zai zama da fitina, musamman ta yi kwalliya a cikin hannunta, ta sa lalle, ta yi wasu fulawoyi, in ta bari zai iya zama fitina, sai ta sa safa. Kafafuwanta haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa mace ta ja kayan ta ja ƙasa saboda ta rufe har diga-diganta. Wannan a wajen sallah kenan, hijabi wanda za ta fita da shi unguwa. Amma hijabi wanda za a yi sallah da shi, babu wani abin da yake nuna cewa sai dole ya kai har ya rufe gwiwoyi da sauran, ya rufe dunduniyar sawu da sauransu. Babu wani abu da yake nuna haka. La iyaka wasu malamai sukan sharɗanta haka, amma ba wani cikakken dalilin da ya tabbatar da wannan. Amma maganar ta sa hijabi ta rufe kanta, ta rufe jikinta duka, ana ganin tsintsiyar hannunta ta yi sallah, wannan babu wani abu. Idan tsintsiyar hannu ta fito ga macen da take sallah, ba a ce dole sai ta rufe har hannayenta rubba a ganin su ba, babu inda aka sharɗanta wannan.
To sai ne ke cewa malam, ya shiga aiki ne a garin da ba masu addini ba, ma'ana marasa addini. Ya ce babu masallaci balle kuma inda aka keɓe domin ibadar sallah. Shin zai iya jinkirta sallah har sai ya dawo gida ko da lokacin ta zai fita?
Ban gane babu inda zai yi sallah ba, ban san wani guri ba ne akan ji samu ba a ba masallaci na, amma babu inda za ka tsaya ka yi sallah. Amma inda akwai inda za ka tsaya ka huta, akwai inda za ka yi fakin ɗin motar ka, amma babu inda za ka iya tsayawa ka yi sallah. Ban san wannan tabbayar a hakika ne ce haka take ko dai ƙwaƙwalwa ne ya sa ta. A ce babu ƙasar da za ka tsuguna a ƙasar ka yi sallah. Ita sallah ba a san kamar lokacin ta ya wuce, kamar yadda muka faɗa, Allah yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah subhanahu wataala ya sanya ta lokaci ne mai farali akan mumini. Idan mutum ya fita yake a matafiyi yana da damar ya jam'u taqdim, jam'u ta'khir, ya gabato da wata sallah ya hada ta da yar uwarta a lokacin ɗaya, ko ya jinkirta ta ya hada ta da yar uwarta a lokacin ɗaya. Kamar azahar da la'asar, yana iya gabato da azahar la'asar ya hada ta da azahar a lokacin sallah azahar, Ko ya jinkinta azahar ya haɗa ta da la'asar a lokacin sallar la'asar, ko ya gabato da isha'i ya haɗa ta da magariba a lokacin magariba, ko ya jinkinta magariba ya haɗa ta da isha'i a lokacin isha'i. Wannan duk ya halatta ga wanda yake matafiyi ne, sawa'un a hanyar tafiyarsa ko kuwa inda yake da zama a halin tafiya. Saboda haka duk zai iya wannan. Idan mutum misali yana aiki, azahar ta yi, amma kuma ba zai iya samun yadda zai sallar azahar ba, sai ya koma gida da la'asar, zai haɗa azahar da la'asar yayi a halin tafiya, baya da laifi in ya jinkirta azahar ɗin sai ya je gida ya haɗa ta da la'asar, matuƙar dai bai bari lokacin la'asar ya fita ba. Amma misali a ce zai zauna bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, sai dai magariba, sannan ya yi azahar da la'asar da magariba, wanda ya yi laifi. Saboda in har ya santo sallolin ba za su yiwu ba a lokacin ɗaya, a ce muƙaddara cewa kamar yadda ya faɗa, inda ma za ka tsaya ka ɗora goshinka babu, ba a ce ga inda abin da wataƙila inda za a ci abinci teburi ne kawai aka sa a gurin, ba yadda za a yi mutum ya sallah a gurin, sai dai zai ci abinci ya je zauna kujera ya ci abinci, amma duk sauran guraren babu inda zai tsaya ya sallah. To ko a tsaye ne, ko a tsaye ne, ko da ba inda zai kai goshinsa, ko a tsaye ne, dole ya yi wannan sallar, ba zai bar lokacin ta wuce ba. Don ita sallah ana yin ta ne gwargwadon halin da ake ciki, shine ma'anar fattaqullaha mastata'tu. Idan akwai inda za ku yi ruku'u, ka yi tsayuwa, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, sai ka yi ta. Idan babu inda za ka iya abin nan ruku'u da sujjada sai dai a tsaye, to sai ka yi ta a tsaye, ko kuma sai a zaune, ka zauna akan kujera sai ka yi ta akan kujera, ka kalli alƙibla. Idan kallon alƙibla ma ba zai yiwu ba, kaddara duk kujerun da ake da su da gunda babu inda aka samu damar da zaka kalli alƙibla, to ko ma ina ne suka kalla, ko ma ina ne. Kamar mutanen da suka fita yaƙi, yaƙi rikice, aka ce su yi sallah ana saran takobi, ana wato kai wa juna sara da suka, amma aka ce su yi sallah a haka, mustaqbili qiblatin aw ghayra aw mustadbiriha, sawa'un suna kallon alƙibla ko suna abin nan ba ta baya. Kaga wanda yake kan dokinsa ana sare-sare ko yake tafiya a ƙas ana kai suka, yana kai suka, yana gocewa, aka ce ya sallah a haka, to ina ga wanda shi kuma ba cikin irin wannan yanayi ba, shi kuma wannan yanayi amma ba a san sallah ta wuce bai yi ba. A cikin yaƙi ake, ga takubba suna ta haɗuwa da juna, ga suka, ga harbi, ga waye, amma aka ce a dai wannan lokacin ya yi sallar a haka. To ina ga kuma wanda ba wannan ba ne, watakila wani guri ne wanda ake hada-hadar kasuwanci, haka wanda ya shiga gurin to ba damar ya tsaya ya yi wani abu na ibada da sallah, to ba za a halatta masa barin sallah ba sai ya da gida saboda kawai yana cin duniya, wannan ba zai zama halal ba.
To mara Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp